Labaran BBC kenan daga nan London tare da ni Ibrahim Mijinyawa. Fadar Buckingham ta sanar da mutuwar mijin sarauniya Elizabeth Yarima Philip, yana da shekaru 99 a duniya. Yarima Philip da sarauniya sun yi aure ne fiye da shekaru 70. Kuma Yarima ya sadaukar ga rayuwarsa ga ayyukan gidan sarauta kafin ya ritaya a shekarar 2017. A wata sanarwa fadar Buckingham ɗin ta ce, cikin matuƙar alhini sarauniya ke sanar da mutuwar mijinta Yarima Philip. Yarima Philip ya mutu ne da safiyar yau a fadar sarauniya ta Windsor Castle. Iyalan gidan sarautar da sauran mutane a faɗin duniya na jimamin mutuwarsa. To bari mu yi waiwaye kan rayuwar Yarima Philip.
A lokacin naɗin sarautar Sarauniya Isabel, shine mutum na farko da ya yi mata mubaya'a baya ga Bishop Bishop. Philip ya durƙusa a gaban matarsa ya sha alwashin binta sau da ƙafa. A matsayinsa na mijin sarauniya, tsarin mulkin ƙasar bai fayyace wata rawa da zai iya takawa ba. Duk da haka, babu wanda ya fi kusanci da matuƙar muhimmanci ga gadon sarauta kamar sa. Mutum ne wanda Allah ya halicce shi da iya tafiyar da jama'a, duk da cewa koyaushe matsayinsa bai wuce na mai mara sarauniya baya ba. Allah ya yi shi da son fayyace abin da ke zuciyarsa, kuma hakan a wasu lokutan kan sa shi cikin matsala. Shekaru aru-aru da suka gabata, goyon bayansa ne abu mafi muhimmanci ga gadon sarautar ƙasar. An haifi Philip a matsayin Yarima a Girka a watan Yunin shekarar 1921 a tsibirin Corfu. Matashi Philip ya yi ƙuruciyar gararan ba tsakanin dangi a Birtaniya da Jamus. Ya yi makaranta a Gordonstoun a arewacin Scotland. Ya ji daɗin rayuwar da ya yi a wajen ta rashin galihu. Philip ya yi aiki da rundunar sojin gidan sarauta, ya kuma nuna bajinta a lokacin yaƙi. Bayan an gama yaƙin, ya fara raka Isabel zuwa wasu tarukan dangi. Ya sauya sunansa zuwa Philip Mountbatten, ya kuma zama ɗan ƙasar Birtaniya. Haka ma a fadar Buckingham an yi yawan zargin Philip. Wani bafade ya rubuta wasiƙa cikin sirri cewa shi bai dace ba, amma Isabel ta afka cikin soyayya. A lokacin bazarar shekarar 1947 sai fada ta sanar da baikonsu.
Announced the betrothal of their dearly beloved daughter, the Princess Elizabeth.
Sarki da sarauniya na matuƙar farin cikin sanar da baikon 'yarsu mafi soyuwa a gare su, Gimbiya Isabel da Laftanar Philip Mountbatten. A ranar 20 ga watan Nuwamban shekarar 1947 ne Gimbiya Isabel ta auri Philip, aka kuma tabbatar da matsayinsa a gidan sarautar Ingila. Zuwa shekarar 1960 rayuwar Philip ta daidaita sosai, inda 'ya'yansa da sarauniya suka kai huɗu, Charles da Anne da Andrew da kuma Edward. Ya kuma samar wa kansa wani sabon matsayi, yakan ƙarfafa batutuwan da yake da buri a kansu. Sai dai ba shi da ƙwarewa a harkar diflomasiyya. Ya taɓa yin wata katobara a gidan talabijin na ƙasar China. Ya yi katobaran ne kan batun ƙananan idanu. Ya yi yawon buɗe ido a duniya na tsawon shekaru a matsayinsa na shugaban asusun tallafin namun daji na duniya, inda yake magana kan yadda za a kare namun dajin. Gudunmawar da ya bayar da ba za a taɓa manta da ita ba ita ce wani shiri da ya samar wanda aka sanyawa sunansa. Philip mutum ne mai kuzari da ƙwazo a shekarun da yawancin maza suke barin aiki. Yana tuƙa keken dawaki kuma yakan yi abubuwa da dama fiye ma da iyalan gidansa waɗanda ke da sauran ƙuruciya. Wasu abubuwan yakan yi su shi kaɗai, kamar ziyarar da ya kai wa dakarun Birtaniya a Iraki, amma yawanci yakan yi hakan ne da matarsa. Yana cikin mutanen da a kodayaushe yana tare da sarauniya, yana kuma yawan jagorantar yara idan suna son bata furanni. Babu wasu shekaru da suka zo wa iyalan da matsala irin shekarun 1990. Mutuwar Diana Gimbiyar Wales ya zamo abin tashin hankali ga iyalan da ma masarautar. 'Yan ƙasar na buƙatar sarauniya don samun nutsuwa, da ita kuma sarauniya tana buƙatar goyon bayan Philip don tafiyar da mulkinta. Duk da matsayinsa a gidan sarautar, Philip Tsayayyen namiji ne mai tsara abubuwansa yadda yake so. A gaba ɗaya tarihin gidan sarauta da irin tataɓurzar da aka yi ta samu tun lokacin yaƙin duniya na biyu. Philip Duke na Edinburgh shine mijin mai sarauta na farko da bai haɗa aikinsa da matarsa da komai ba. Yin hakan ne ya tabbatar da cewa ya cika alkawarin da ya ɗauka na yin biyayya ga Sarauniya Isabel a lokacin shan rantsuwar mulkinta. Aurensu da goyon bayan da yake bata su ne ginshiƙan da suka sa mulkinta ya yi fice.
To tun bayan da aka sanar da rasuwar Yarima Philip, 'yan siyasa da manyan jami'ai daga ciki da kuma wajen Birtaniya ke ta bayyana alhininsu game da rashin. Prime Minister Birtaniya Boris Johnson ya yaba wa mamacin, wanda ya ce ya yi tasiri akan ɗimbin matasa a faɗin duniya.
Prince Philip earned the affection of generations here in the United Kingdom, across the Commonwealth, and around the world.
Yarima Philip ya samu daɗaɗɗiyar soyayya a nan Birtaniya da ƙasashen renon Ingila da ma ƙasashen duniya baki ɗaya, kuma shi ne ya fi daɗewa kan wannan muƙami a tarihi, kuma yana daga cikin mutane ƙalilan da suka rage a ƙasar nan da suka yi yaƙin duniya na biyu.
He was the longest serving consort in history, one of the last surviving people in this country to have served in the Second World War.
To a wajen Birtaniya kuma, a cikin wata sanarwa da fadar shugaban Najeriya ta fitar, shugaba Muhammadu Buhari ya yaba wa marigayi Yarima Philip, wanda ya ce za a daɗe ana tuna gudunmuwa iri-iri da ya bayar. Ga dai ta bakin Malam Garba Shehu, mai magana da yawun shugaba Buharin.
Shugaba Muhammadu Buhari ya miƙa ta'aziyarsa da ta iyalinsa da ta ɗokacin al'ummar Najeriya ga sarauniya saboda rashi na mai gidanta Prince Philip, ga al'ummar Ingila gaba ɗaya, ga dukkan jama'a mambobi gaba ɗayanmu na ƙungiyar haɗin kai ta Commonwealth. Shugaban Muhammadu Buhari ya nuna wannan gagarumin rashi aka yi domin an rasa mutum tsayayye mai kyakkyawan zuciya da kishi da soyayya ga bil'adama. Ya ba da misali na irin gudunmawa da Yarima Philip ya ba da wajen kafa asusu don kare wato dabbobi na daji waɗanda ike da yawa daga cikinsu ba don irin wannan tallafi da aka ba da ba, watakila da yanzu an rasa da yawa daga cikinsu. Sannan ya ba da gagarumar gudunmawa wajen kawo ci gaba na matasa. Waɗannan aikace-aikace ana yin su a ƙasashe fiye da 130 a duniya. Wannan gagarumin rashi ne.
To su ma 'yan Najeriya dai ba a bar su a baya ba wajen mika saƙon ta'aziyar su bayan rasuwar Yarima Philip, mijin sarauniya Elizabeth ta biyu.
A gaskiya za mu ce Ingila ta yi rashi, mu ma mun yi rashi. To yanzu sai dai mai addu'a Ubangiji Allah ya zaɓa mana mafi alkhairi. Amma a shugabanci nasu, a matsayinsu na sarakuna na Ingila zan ce ko shugabanni na Ingila, to a zahiri mun samu gagarumin gudunmawa a nan, musamman nan Najeriya.
Ingila ta yi rashi, kuma a al'amuran duniya na relationship, a to wannan za a ce kaman babban rashi ne. Tunda mu dai a Najeriya alaƙar mu da Ingila shine tun kusan shekara 200 abin nan sun zo nan sun yi mulkin mallaka. To mun dai rabu lafiya lokacin da aka zo fafutukar neman 'yanci, ko ba komi ba a yi faɗa ba, ba a yi yaƙi ba.
Ai babban rashi sosai. Na san kasan Commonwealth gaba ɗaya za su yi taziya mai ƙarfi ga wannan rashin da aka yi.
To madalla, babban labarinmu a yau shine fadar Buckingham ta sanar da mutuwar mijin sarauniya Elizabeth ta Birtaniya. Yarima Philip ya rasu yana da shekaru 99. Yarima da kuma sarauniya sun yi aure ne fiye da shekaru 70. Kuma Yarima Philip ya sadaukar ga rayuwarsa ga aikin gidan sarauta. Ya yi ritaya daga aiki a shekarar 2017, ya rasu da safiyar yau a fadar sarauniya ta Windsor Castle. To muna ɗauke da ƙarin rahotanni game da wannan a kwanaki masu zuwa. Daga nan London muke cewa mu kwana lafiya.